Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labaran Channels wanda ni Abubakar Salihu zan jagoranta. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayyana cewa bai damu da wanda zai gaje shi ba a matsayin shugaban ƙasa saboda ya ajiye rahoton komai da komai. Shugaban ya shaida haka ne a hirarsa da kafar talabijin ta Channels TV a yammacin Laraban nan, yana mai cewa zaɓen shekarar 2023 ba matsala ba ce. Ban damu da wanda zai gaje ni ba, rabu da shi ya zo koma wane ne, a cewarsa. Da yake amsa tambaya akan ko me ke zuwa masa a rai idan ya ji an ambaci zaɓen shekarar 2023, Buhari ya amsa da cewa ba matsala ba ce. Ko da aka tambaye shi baka damu game da wanda zai gaje ka ba, sai ya ce ba shi ya zo kuma wane ne, na tabbata na ajiye rahoton duk wani abu mai mahimmanci, bai kamata wani ya kira ni na ba da shaida a gaban kotu ba akan wani abu, idan ba haka ba kuma zai shiga matsala. Buhari ya ce duk da cewa ba shi da wani ɗan takara da yake goyon baya a jam'iyyarsu ta APC mai mulki domin ya gaje shi, amma idan ya bayyana shi zai iya hallaka shi, wato ma'ana zai iya jefa shi a cikin matsala. To a nan ma babbar jam'iyyar adawa ta a Najeriya PDP ta ce shugaba Muhammadu Buhari bai cika alkawari ko guda da ya ɗaukar wa al'ummar ƙasar nan ba. Hakan na zuwa ne bayan da shugaban ya yi hira da kafar talabijin ta Channels TV inda ya bayyana 'yan jam'iyyar adawar a matsayin waɗanda suka kasa. Haka ne ya sa PDP ta mayar da martani ta bakin mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na ta Ibrahim Abdullahi, wanda ya ce a jerin alkawuran da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauka daga shekarar 2015 zuwa yanzu babu wanda ya cika. Ya yi alkawarin cewa daga batun tsaro har zuwa na tattalin arziki ba su ga inda shugaban da jam'iyyarsa suka yi wata nasara da ta wuce abin da gwamnatin PDP da ta shuɗe ta yi ba. A cewarsa, shugaban ya ce za a farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar nan, za a haɓaka harkar tsaro a ƙasa, sa'an nan za a yaƙi cin hanci da rashawa, kuma babu inda ka samu kaso guda na nasara a ciki. A kan batun cewa 'ya'yan jam'iyyar sun gaza kamar yadda aka ambato shugaban na faɗi a hirarsa da Channels Television, Ibrahim Abdullahi ya ce akwai manyan ministocinsa da a jam'iyyar PDP ya ɗauko su, inda ya bayar da misali da ƙaramin ministan man fetur da kuma na ma'aikatar kula da yankin Niger Delta. Bugu da ƙari ya ce yanzu haka jam'iyyar APC ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na nan na roƙon tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan da ya yi mata takara a zaɓen shekarar 2023. To nan ma shugaba Buhari ya ce baya goyon bayan tsarin zaɓen nan na 'yar tinke a yayin zaɓen 'yan takara a cikin jam'iyyun siyasa wanda sabuwar dokar zaɓe ta tanadar. Buhari ya ce ya kamata a baiwa 'yan Najeriya zaɓi uku, ba wai 'yar tinke kawai ba. Abin da nake cewa shine ba zai yiwu ka takaita zaɓin al'umma ba akan 'yar tinke kawai. Dole ne a ba su dama ko 'yancin zaɓar abin da suke so guda uku, a cewarsa. To a nan kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sha alwashin murƙushe 'yan bindigar da suka addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar nan, wanda ya bayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Buhari ya bayyana haka ne a yayin da yake zantawa da kafar talabijin ta Channels TV inda aka tattauna da shi akan batutuwan da suka shafi tsaro, zaɓe, tsarin mulki da kuma tattalin arzikin ƙasar nan. A yayin da yake amsa tambayoyi akan matsalar tsaro, shugaba Buhari ya bayyana cewa ya tattauna da hukumomin tsaro akan 'yan bindigar da gwamnatinsa ta ayyana a matsayin 'yan ta'adda, kuma za su ɗauki matakan da suka dace wajen murƙushe ta'addancin nasu. Dangane da kiraye-kirayen da ake yi na kafa rundunar 'yan sanda masu cin gashin kansu na jihohi kuwa, shugaba Buhari ya bayyana amincewa da matakin a matsayin hanya mara ɓullewa, domin kuwa gwamnoni ne za su riƙa sarrafa jami'an tsaron bisa son ransu kamar yadda suke yi da kuɗaɗe da sauran haƙƙoƙin ƙananan hukumomi. Akan cece kucen da ya biyo bayan ƙin sanya hannu akan sabuwar dokar zaɓen da shugaban ya yi, Buhari ya ce a shirye yake ya amince da dokar, amma fa a bisa sharaɗin sai majalisun dokokin ƙasar nan sun yi mata kwaskwarima ta hanyar sanya ba da damar tsayar da ɗan takara ta hanyar maslaha da zaɓen fidda gwani a kaikaice, wanda tsayar da ɗan takara a zaɓe saɓanin tsarin zaɓen 'yar tinke ko ƙato bayan ƙato Da sabuwar dokar ta ɗauka a matsayin zaɓi ɗaya tilo na gudanar da zaɓen fidda gwani a tsakanin jam'iyyun siyasar ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta ce ta shirya tsaf domin fara yin amfani da jiragen yaƙin Super Tucano domin afkawa 'yan ta'adda da suka addabi yankin arewa maso yammacin ƙasar nan. A cewar Antony Janar kuma ministan shari'ar ƙasar nan Abubakar Malami, ofishinsa na ci gaba da nazartar hukuncin kotu da ta baiwa gwamnatin ƙasar nan umarnin ayyana 'yan bindiga a matsayin 'yan ta'adda, wanda shine zai ba da damar amfani da jiragen a kansu. Malami na wannan kalami ne a sa'ilin da yake tattaunawa da gidan talabijin na ƙasa, a yayin da ya ƙara da cewa dama dakarun ƙasar nan na jan kafa ne wajen yaƙi da 'yan ta'addan ne, la'akari da dokokin da gwamnatin Amurka ta shimfiɗa wa Najeriya na yin amfani da jiragen kafin sayar mata da su. Idan dai mai sauraro na iya tunawa, kafin Amurka ta sayar wa Najeriya da jiragen sai da ta gindaya mata sharaɗi akan kada ta yi amfani da jiragen wajen farwa 'yan bindigar, kasancewar ba a ayyana su a matsayin 'yan ta'adda ba. Sai dai Malami ya kuma jaddada cewa a yanzu gwamnatin ƙasar nan ta kammala duk wasu shirye-shirye na fara yaƙi da 'yan bindigar ta hanyar amfani da jiragen a kansu, musamman ma a yankin arewa maso yamma da arewa maso tsakiyar ƙasar nan gadan-gadan. Mutanen wasu ƙauyuka a yankin ƙaramar hukumar Gudu ta jihar Sokoto na ci gaba da tserewa daga gidajensu saboda ƙaruwar hare-haren 'yan fashin daji. Wani shaida ya faɗa wa kafar yaɗa labarai ta BBC cewa hare-haren 'yan fashin babu ƙaƙƙautawa a baya-bayan nan da rashin ɗauki daga jami'an tsaro sun tilasta mutanen ƙauyen tsallaka kan iyaka zuwa jamhuriyar Nijar. Gwamnatin jihar Sokoto dai bata ce uffan ba akan wannan al'amari na karuwar hare-hare a yankin na Gudu. To nan ma wasu 'yan bindigan ne suka sace wasu 'yan China guda huɗu tare da kashe masu tsaron su biyu a jihar Niger da ke yankin tsakiyar ƙasar nan. Sakataren gwamnatin jihar ta Niger, Alhaji Ahmad Matane, shine ya tabbatarwa manema labarai da afkuwar lamarin wanda ya faru a ranar Talata. 'Yan bindigar sun sace 'yan China ne da ke aiki a madatsar ruwa ta Zungeru. Nan kuma rundunar sojin ƙasar nan ta ja kunnen 'yan siyasa da sauran mutane game da sanya kayan sojoji da yin amfani da wasu abubuwa nasu. Muƙaddashin daraktan yaɗa labarai na kwamandan sojin saman WAF Mai Gida ne ya fitar da wata sanarwa akan hakan a ranar Alhamis. Kakakin ya yi koke akan yadda ake sanya hotunan gwamnoni sanye da kayan soji. Mai Gida ya bayyana hakan da yin abubuwan da suka wuce iyaka ga damar da aka baiwa al'umma. Ya kara da cewa babu abin da ya shafi sojoji da siyasa, kuma ba sa son tsoma bakinsu a duk wani lamari da ya shafi siyasa. An shawarci fararen hula da su guji sanya kayan soja a yayin tarukan siyasa. A nan kuma ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo mai kare muradan al'ummar Igbo ta bayyana matsayinta akan umarnin da ƙungiyar IPOB ta bayar game da haramta taken yin taken Najeriya da cin naman shanu a shiyar kudu maso gabashin ƙasar nan. Kakakin ƙungiyar ta Ohanaeze, Dr. Alex Ogbonnia, ya ce da hukuma ƙungiyar IPOB take yi, ba da daukacin al'ummar Igbo take yi ba, saboda a tarukan Igbo muna iya fara taron mu kuma mu kammala ba tare da rera taken ƙasa ba. A cewar Ogbonnia, hukuma tana da dama ta bi wannan umarni ko kuma ta yi watsi da shi. Game da batun hana cin naman shanu da ya fito daga shiyar arewacin ƙasar nan, Ohanaeze ta ce bin wannan umarni na ganin dama ne, saboda kana da zaɓi ko ka saya ka ci naman shanun arewaci ko kuma ka ƙi yin hakan. Mr. Celestine Osita Dimma wani shugaban al'umma ne kuma ya yi tir da Allah wadai da wannan mataki da ƙungiyar ta IPOB ta ɗauka. Hukumar daƙile yaduwar cututtuka ta Najeriya NCDC ta ce ƙarin mutane 856 ne suka kamu da cutar corona a faɗin ƙasar nan a ranar Laraba 5 ga watan Janairun shekarar 2022. Daga cikin sabbin waɗanda suka kamu da cutar, jihar Lagos tana da mutane 337, sai Kaduna mai mutum 152, sai babban birnin tarayya Abuja da ke da mutum 87, sai jihar Gombe mai mutum 47, sai kuma Delta inda aka samu mutum 43.
A yayin da jihar Kano take da mutum 31. Jihar Kwana, wato jihar Kwara, tana da mutane 27, sai Enugu inda aka samu mutum 26, sai kuma Nasarawa da mutum 19, sai jihar Niger mai mutane 15. Jihar Oyo na da mutum 11, kamar yadda Rivers take da mutum 11 ita ma, sai Benue mai mutane 9, sai jihar Bauchi mai mutum 8, kamar yadda Ogun ita ma ke da mutum 8. Sauran sun hada da jihar Borno wacce take da mutane 7, sai Ekiti mai mutum 6, sai Edo mai mutum 5, sai Plateau inda aka samu mutum 4, a yayin da Bayelsa take da mutane 3. Yanzu dai adadin waɗanda suka kamu da cutar a Najeriya tun bayan ɓullarta ya kai mutum 245,404, amma kuma an sallami mutum 217,247 daga asibiti. Yawan waɗanda suka rasa rayukansu kuma sanadiyar wannan cuta ta corona ya kai mutum 3,058. To nan kuma shirin namu zai dakata, alabashi bayan dawo mu daga takaitaccen hutu za mu ɗora da ƙarin wasu labaran, ku biyo mu. Sai dai kan sannan za ku ji cewa gwamnatin tarayyar ƙasar nan ta yi ƙarin harajin ₦10 akan farashin lemon kwalba. Ku biyo mu a sashen labaran kasuwanci domin jin wannan da ma wasu. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora, inda gwamnatin tarayya ta ƙara harajin ₦10 akan duk wata lita da dukkan lemukan kwalba da ba giya ba da sauran wasu kayayyakin kwalama. Wannan sabuwar dokar ma a ɗauke ne a cikin dokar kuɗi ta gwamnati ta shekarar 2021. A cewar dokar, an sanya wannan haraji ne domin rage yawan shan sukari wanda yake janyo ciwon siga da kuma ƙiba da dai wasu abubuwa na daban. Ministar kuɗi Zainab Shamsuna Ahmad ta ce an samar da wannan ƙarin kuɗi ne akan abubuwan da ke janyo rashin lafiya da kashe kuɗaɗe ba bisa dalili ba. A cikin kayayyakin da abubuwan suka shafa akwai Coca-Cola da Pepsi da Sprite da sauran abubuwan da suke janyo ƙiba saboda zaƙin da suke da shi. Rahotanni sun ce akwai kimanin 'yan Najeriya miliyan 4 da ke fama da ciwon sukari wanda ke da alaƙa kai tsaye da yawan shan sukari da suka yi. Hukumomi a Amurka sun nemi kamfanonin sadarwa na AT&T da Verizon da su jinkirta aikin sadarwa na wato fasahar sadarwa ta 5G har tsawon makonni 2, a yayin da ake ganin rashin tabbas game da katsalandan ga mahimman kayayyakin kariya na jiragen sama. Tuni dai kamfanonin suka fitar da sanarwar cewa sun fara nazartar wannan buƙata ta gwamnatin Amurka. A ranar 5 ga watan Disamba ne Amurka ta fitar da fasahar sadarwa wayar tafi da gidanka, amma aka jinkirta zuwa ranar 5 ga watan Janairu bayan da manyan kamfanonin sararin samaniyar Airbus da Boeing suka nuna damuwa game da katsalandan da na'urorin da jiragen ke amfani da su wajen auna sahihancin shirin. Sakataren sufuri na Amurka Pete Buttigieg da shugaban hukumar kula da jiragen sama Steve Dickson sun nemi jinkirin baya-bayan nan a cikin wata wasiƙa da suka aiki a ranar Juma'a ga kamfanin na AT&T da Verizon, manya-manyan kamfanonin sadarwar ƙasar. A cikin wasiƙar, hukumomin Amurka sun baiwa kamfanonin tabbacin cewa sabis na 5G zai iya farawa kamar yadda aka tsara a watan Janairu, sai dai akwai buƙatar a ba wa wasu filayen jiragen sama masu mahimmanci damar da suke buƙata. Hukumomin ƙasar dai sun ce akwai buƙatar kare lafiyar jiragen sama tare da tabbatar da cewa tura 5G da ayyukan jiragen sama na iya kasancewa tare. Yanzu kuma sai ƙetare, inda aka dakatar da wata 'yar majalisa a ƙasar Kenya daga majalisar tsawon kwana guda bayan da ta raba alawa da ta yi wato bayan da ta raba alawa ana ci gaba da zaman majalisa. Fatima Gedi ta ce a ƙarƙashin karsashin mambobin majalisar ne ya yi ƙasa bayan da suka shafa kwana guda suna muhawara. Wani ɗan majalisa mai suna Ndindi Nyoro ya zarge ta da raba kuɗi, wanda hakan tamkar cin hanci ne ga zauren majalisar. An nemi ya gabatar da hujjarsa akan wannan zargi, amma da ya janyo abin da ya janyo aka dakatar da shi saboda gazawa. An dakatar da Gedi saboda ta karya dokar majalisa inda ta raba kayan ci ana zaman saurare.
A nan kuma, Koriya ta Arewa ta tabbatar da gwajin wani makami mai linzami da ta yi a ranar Laraba. Makamin da ta harba a ranar Laraba ya fada ne a tsakanin Korean Peninsula da Japan, wanda hakan ya sa gwamnatoci a Seoul da Tokyo suka yi Allah wadai da abin da Koriya ta Arewa ta yi. Dama dai a makon da ya gabata shugaba Kim Jong-un ya sha alwashin faɗaɗa ƙarfin soji da ƙasarsa ke da shi a yankin. Daga fagen wasanni kuma, matakin keɓe ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan tennis na duniya Novak Djokovic daga bin tsauraran ƙa'idojin cutar corona domin shiga gasar Australian Open ya harzuka mutane da dama. Djokovic dokokin ƙasar ta Australia dai sun wajabta wa yi wa 'yan wasa cikakken adadin rigakafin cutar ko kuma su nuna shaidar likita da ta keɓe su daga karɓar rigakafin. Wata 'yar jaridar wasanni Tracy Holmes ta ce, "Muna sane da da'awar da Novak Djokovic ya yi a baya dangane da sirrinta bayanai game da yi masa rigakafin cutar ta corona, amma a bayyane take bai yi rigakafi ba. Don haka wannan dalili ne nake tunanin ya sa shi ɗaukar matakin ƙin sanar da bayanan lafiyarsa." Prime Minister Australia Scott Morrison ya shaida cewa idan dalilin keɓe Djokovic daga ƙa'idodin shiga gasar suka gaza gamsarwa, to babu shakka za a juya da shi a jirgi na gaba. Hukumomin wasan tennis na Australia dai sun dage cewa ba a fifita shi ba. Daga fagen tamola kuma, ranar Juma'a 7 ga watan Janairu da muke ciki ake sa ran raba jadawalin wasannin kungiyoyi 16 da suka rage a gasar Copa del Rey ta ƙasar Spaniya ta bana. Jadawalin da za a gudanar a hukumar ƙwallon kafar Spaniya zai fayyace ƙungiyar da Real Madrid za ta fuskanta bayan da ta yi waje da Alcoyano. Watakila a haɗin Real ɗin da wata ƙaramar ƙungiya a zagayen gaba, wacce ta taka rawar gani a fafatawar ƙungiyoyi 32. Wasu ƙungiyoyin da suka kai bantansu sun hada da mai riƙe da kofin Barcelona da Espanyol da Real Sociedad da Mallorca da Valencia da Atletico Baleares da Betis da Rayo Vallecano da sauransu. Waɗanda da haka muka kammala shirin na labaran Channels. A madadin dukkanin wanda suka taimaka gurin kawo muku su ne, Abubakar Salihu ke ce da ku wasalamu alaikum. Mu ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Allah ya ba mu alkhairinsa, amin.